Rike abinki maza ki.
Menene ba za ki iya faɗa masa ba har sai kin kira? Kaga yarinya. Ina zaune lafiya ina harkoki na ki dankara min waya ki ce kina cikin damuwa, akwai matsala, akwai me, akwai me, kuma in zo yanzu in aje ki a gabana ki guntsa bakin ki ce ba ki faɗa min abin da yake faruwa ba. Me yasa kika kira ni to? Ina zaman zamana fa Alhaji Abba yarinyar nan ta kira ni. Abin da bai tsallake ka ba, ai ni ma ba zai tsallake ni ba. Ga mahaifinki a cikin gida wanda na bashi amana ya kasa solving miki issue sai kin kira ni?
Babban abin ma shine jiya muna tare da ita duk nan da yara fa aka na ta ciye-ciye, ban ga damuwa a fuskarta ba. Kuma in ma da damuwa ai ba sai ta gaya maka ba, ni ya kamata a ce na fara sani, sai abu ya fi ƙarfi na tukuna ya to wurinka.
Ummi, ga min me yake faruwa, me yake damun ki? Ba za ki faɗa min ba?
Wallahi ka sani. Hasali ma kai ne ka saka na cikin halin da nake ciki.
To, ni dai na san cewar Ummi rasuwa aka yi mata, iyayenta da sun rasu, hakan ya sa ma duk na ɗaya ɗauko ta na dawo da ita har nan gidan. To duk wani wanda ma zai riƙe ta kina ganin ma dai ta rasu. Shi yasa na dawo da ita nan don ta ɗan samu relief. To kuma dole a hankali a hankali damuwar nan za ta dinga fita daga jikinta, ba komai fa, ba komai.
Ni na san zafin mutuwa, na san cewa ƙwarai don ta rasa iyayenta za ta iya jin zafi. Amma ni ban alakanta damuwar Ummi da maganar cewa wai rashin iyayenta ba. Na fi alakanta ta da kai.
Dala kinga hajiya, dala ɗan dakata da Allah. Waye jarida ce ke kuku me?
Ni ba 'yar jarida ba ce.
Ya za ki tsiye ni ki taimun irin wayannan tambayoyin ne?
Amma ya zama dole duk abin da na gani a cikin gidan nan wanda bai mun ba, tunda ni ma gidana ne, in yi magana a kai.
To shikenan. To shikenan, ni dai na gaya miki babu abin da ya alakanta ni da damuwar Ummi. Yawa. Ni kuma? Ni kuma? Mene miki?
Ban gane ba. Kin shiru ki ci gaba da gaya min da abin da yake so ki faɗa min.
A matsayinki na 'ya mace Ummi, ki zama mace mai haƙuri. Domin haƙuri yana ɗaya daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so. Kada ki kasance mace mai yawan fushi da saurin zuciya ko ki yanke hukunci a cikin fushi, kin ji ko?
Ba kai ne ka haɗa da gidan abokinka mu gaisa ba. Shikenan daga nan fa yake zuwa yana min maganan banza.
Yanzu akan wannan abin ina can ina harkoki na Ummi zaki kira ni?
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Ki kasa gaya masa bayan babu wannan ai ba abin da ya fi ƙarfin shi ba ne.
Haba Ummi. Yanzu akan wannan magana sai da ke tayan masa da hankali, ke tayan min da hankali. Yanzu yaron nan dama sai da ya samu nan ke dinga kiranki. Har yanzu yana kiranki? To ki kwantar da hankali ki, zan yi maganin abin. Kada ki ƙara damuwa, zan yi maganin abin. Kin ji?
Ka yarinyar nan ja'ira ce wallahi. Idan kika sake kira na akan irin wannan minor issue sai na sassaba miki.
Ai Hausawa sun yi gaskiya. Suka ce son zuciya ɓacinta. Yanzu dan Allah dan Annabi, me dalilin yin hakan? Saura kirsiyar ke yarinya ta tona asirin wannan mummunan halin? Shi yasa kullum nake maka faɗa, nake ma nasiya cewa ka zubar da wa'annan miyagun halayen naka, saboda ƙarshen ta dai ladama, kuma ƙarshen ta dai bai wuce zunubi da jin kunya ba.
Da Allah ki min shiru kin ji Hajiya da Allah. Ki min shiru da Allah.
Maka shiru ko?
Ki banni da abin da ke yi min kaikayi a cikin zuciya da Allah.
Ai ƙaiƙayi ya zama dole Alhaji. In dai har ba za a yi watsi da wa'annan mummunan halayen ba, wallahi an dinga jin sa kenan, yanzu ma aka fara.
Hajiya, abin ya ishe ni haka. Ba za ki tsare ni ki dinga gaggaya min maganganu hakan nan ba. Kin ga da Allah jiki da Allah.
Dama ƙarshen ta kenan. Idan an zo maka da gaskiya ka kori mutum ka ce ya tafi. To zan tafi, amma wallahi gaskiya ce sai na faɗa, ba zan fasa faɗa ba. Kaga tafiya ta.
Haƙiƙa ba zan iya haɗiye ƙwalamata a kanki ba, Ummi. Dole sai na bi ta kowace hanya domin samun yardarki.
Umar, ka san dalilin da yasa na ce ka zo nan mu yi magana?
Na'am mama. A'a, sai kin faɗa.
A gaskiya abin da yarinyar nan Ummi ta yi, yanda ta nuna jarumtarta da kuma ta tabbatar min da cewa yarinya ce ita mai tarbiyya mai hankali, ta rufa mana asiri a cikin gidan nan. Abin ya bani mamaki.
Gaskiya ne mama, amma kuma Ummi ta rufe asiri ne saboda yayanta tana farin ciki da farin cikinsa, tana baƙin ciki da baƙin cikinsa. Ta san cewa lallai lallai in ta faɗi wannan magana to hankalin yayanta zai tashi matuƙa, kuma ba ta son wannan abu. Shi yasa kika ga bata faɗa ba.
To, duk da haka dai ya zama dole a yaba mata akan abin da ta yi, ta yi ƙoƙari. Yanzu da ta tona asiri a cikin gidan nan, wa gari ya waya? Da yanzu gaba ɗayan mu ma ban san wani hali muke ciki ba, ko ba gaskiya ba. Ka gani? Shi Alhaji ba zai fasa abun kunya ba. Kullum halinsa ba zai canja ba. Ni kullum addu'a nake mishi.
Gaskiya.
Allah ya shirye shi, Ubangiji ya sa ya gane gaskiya kawai. Amma wannan halin ya yi yawa.
Amin ya Allah, ni ma mama zan ta mai addu'a. Insha Allah daman ina yi kuma zan ƙara. Amma dai gaskiya abin da daɗi yake aikatawa Allah ya kyauta.
Allah ya shirye shi.
Amin.
Menene dalilin ki na kira na bayan kin san cewa waken mu baya da uwa tukunya ɗaya?
Au, da ki san cewa waken namu baya jikuwa tukunya ɗaya, amma kuma da na kira ki kika amsa goron gayyata tawa. San jin labarin ki shine ya jawo ki, dan haka dole sai kin saurara.
Kin ga, ki gaggauta sanar da ni saboda ba ni da isasshen lokaci.
Kin ɗauki bidiyon jikin kin tura mawa sauranki, wannan shine kuskuren da kika aikata. Bara na faɗa miki wani abu. Tun daga wannan lokacin kika tafka kuskuren da ba za ki ƙara iya gyara shi ba, saboda kin yi kuskuren cewa ya goge tarihin soyayyarki a cikin zuciyarsa, ya kafa gwamnatin na Aziza. Ina mai taya ki jaje da haka. Shi ne saƙon da na zo na baki. Don haka ina miki fatan alkhairi da kuma jaje. Na barki lafiya.
Dama ke ce?
Eh wallahi ni ce baba ya gida.
Alhamdulillah. Gashi kuma kin makara. Umar din baya nan.
Alhamdulillah, ai daman ba gurin shi na zo ba.
Ba gurin sa kika zo ba, gunwa kika zo?
Gurin ka na zo.
Gona kuma?
Na zo ne ka ɗan yi min wani ƙaramin aiki in biya ka.
To kamar na me kuma?
Lambar mahaifiyar Umar nake so.
Mahaifiyar Umar? Gaskiya ina mai gadi a nan gidan, ta yaya zan samu lamba ma? Kada fa ki janyo abin da za a kore ni.
To, ni ma dai bana ce ga inda aka samu lambar mahaifiyar Umar ba. Amma maybe idan na baka wannan, za su iya maka jagora ka samo mu.
Eh, tabbas. To kin ga, ba ni minti 2 ina zuwa.
Salamu alaikum. Wallahi tallahi da gangan. A'a. Ai ni kin kyauta. Ke ba za ki zo gidan mutum ba sai dai a zo miki gida.
Salamu alaikum.
To wallahi bari in gaya miki. Kin dai nuna tsuntsuwa baka. Shi yasa ni kuma ba zan zo gidanki ba sai kin zo gidana. Na dai gaya miki gaskiya. To kar ki damu. Shikenan, na gode sosai. To yayi.
Hajiya.
Baba?
Ina wuni?
Lafiya lau. Ya gajiya?
Masha Allah.
Lafiya?
Da Allah Hajiya, wani taimako nake so a yi min.
Menene shi?
Wallahi waya ta ce Hajiya, na rasa inda na jefa ta. Ina ta faɗa, ina ta faɗa, na nemi ta na rasa Hajiya.
Wayar taka?
Eh.
Ka duba hannun bakin gate ɗin da kake zama?
Ai duk na duba Hajiya gaba ɗaya ban ganta ba. Ni dai taimakon da nake so a yi min Hajiya, dan taimaka ki bani aron wayar ki in sa lamba an kira in ji ku saƙon da ta faɗa.
To ba damuwa baba, gashi. A bari in cire ma ki ɗin ko?
Yawwa Hajiya, yanzu zan kawo. Yanzu zan kawo Hajiya.
Baba kenan. To in ban da tsufa sai ka ce mai gigin tsufa. Ka yadda waya ka neme ta baka ganta ba. So yake sai mai wata ko.
Yawwa. Ga wayar ma gaba ɗaya. Duk abin da zaki ki.
Ya kai ka samu?
A wannan ba layin ki ba ne. Ke dake abin da ya kamata kurum.
Haka ne fa.
Ta shiga?
Yawwa gashi.
Yawwa. To sai ki maza ki bace daga nan gurin saboda mutane kasa ganki. Yawwa. A'a. Madalla.
Ina sauraron ki, ina jin ki, me faru?
Ya Umar, dama ba wani abu ne yasa na nemi haɗuwar mu ba. Kawai dai abubuwan da suke faruwa a gida ne kwana biyu suna ɗan bani mamaki. Yanzu kafin in fito daga gida ran sai na ga Dadi da Ummi yana mata magana ta yi shiru. Kawai ma daga baya ta shiga gida da leda a hannunsa yana ta karɓa, ta ƙi karɓa. Ni dai ina nesa daga su, so bana jin su sosai.
Dadi kuma da Ummi?
Yana ta lallaɓa ta, sai kuma na ga ta shiga gida a fusace. Anya kana ganin ba wani abu nake shirin faruwa ba?
Ni kaina abin da yana bani mamaki.
Yaya Umar, baka ganin ko dai wani laifin ta masa?
Wani laifi? Hai! Ummi ba ta masa laifi ba gaskiya. Dole dai akwai wani dalili da yasa hakan take faruwa. Saboda ni kaina kwana biyun nan sai in ga Dadi da abin da zai sai ce Ummi ta masa, Ummi ta masa. To amma kai, kawai da ki manta da magana, ni zan san yadda zan bullo lamarin, zan yi magana da mama. Dole mama za ta iya sanin dalilin da yasa aka take faruwa a gidan nan.
Kana nufin dai in bar magana?
Za mu yi magana da mama, kawai ki manta da magana. Kin ji?
Shikenan, ba damuwa.
A'a. Lafiya bayan mun yi sallama da kai kuma na ga ka da a fusace?
Ina Ummi ta shige ne?
Ba zai wuce Ummi ai tana ɗakin ta ba ko? Me ya faru?
Hajiya.
Akwai matsala.
Matsala?
Amin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka raba mu da ita. Me ya faru?
Wato Ummi ta ƙi karɓar tsarabar da na kawo mata. Kwata-kwata ta ƙi karɓa.
Dama tsaraba ka siyo mata?
Tsaraba na kawo mata.
Aka ce ta ƙi karɓan toshiyar baki saboda wanda za ta rufa ma asiri ko?
To ajiya, tun da kin gane, menene kuma sai kin ta wani dogon bayani da turanci?
Shi yasa kullum nake ɗora ka akan hanya, amma ba ka ganewa. Ina ce maka ka rabu da abin da ba daidai ba. Amma kai mun alƙawarin cewa daga yau ba za ka sake nuna mata mugun halinka ba.
Ba zan sake ba, na yi wannan alƙawarin. Za ki shawo min kanta ne?
Zan yi ƙoƙarin shawo kanta.
To shikenan, da Allah ki shawo kanta.
To ka tafi, yarinya ce mai sauƙin kai, insha Allah kafin ka dawo zan yi ƙoƙarin shawo kanta.
Kin ce in tafi ko?
Insha Allah. Ka dai ji abin da na gaya ma, ka tafi ka aikin ka ba damuwa.
Ba matsala.
Ka je Alhaji, kar ka damu. Oh, Anya wannan rikirkicewar da Abba yayi ba wani ruwan dafa kan nasa ya ɗebo wa kansa ba? Na rasa gane masa, ya kasa samun nutsuwa.
Matar so, matar so, duk sharin kashe ɗan baya baka sa'a, gun matar da ke ta yi wa rabu da'a. Addini mafita ne a gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'unta na da kirki, kowa za ya so ya mallake
Ummi, tun da kika shigo cikin gidan nan Ummi, na ɗauke ki tamkar yadda na haifa a cikina. Ummi, ban taɓa baki umarni kin ki ɗauka ba. Dan Allah ina roƙon ki Ummi, ki yafe mishi wannan laifi da ya miki. Ki yi haƙuri.
Umma, ki haƙuri. A karo na farko kenan da ba zan iya bin umarninki akan wannan magana ba. Ba zan iya ba.
Ummi, na san an zalunce ki kuma an ci zarafinki. Amma dan Allah dan Annabi, saboda martabar gidan nan, idan al'umma suka ji wannan mummunan abu, a me za su ɗauke shi? Dan Allah ki haƙuri, ki yafe wannan al'amarin.
Tun da na zo gidan nan nake kallon ki a matsayin mahaifiya. Ba na tunanin akwai abin da za ki faɗa min ki. Amma dai ba zan iya bin shawararki ba a wannan sabon ƙudurin nawa. Na sani hukunci ɗaya za ku yanke. Idan wannan asirin ya tono, za ku ce in bar gidan nan. Ni kuma daga yau zan fara tattara kayana.
Ummi, ba za mu taɓa korarki a cikin gidan nan ba. Ki haƙuri, kin ji?
Matar so, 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 matar so. Duk sharin kashe ɗan baya baka sa'a, gun matar da ke ta yi wa rabu da'a.
Salamu alaikum.
Addini mafita
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam Umar.
Mama. Mama, lafiya na ganki a cikin wannan yanayi?
Umar, da ka shigo ka ga Ummi?
Eh, na ga Ummi. Amma abin da ya ban mamaki, ita ma uwa ba a nutse take ba, hankalinta ta tashi. Dan yadda ta saba min ma in na data wata an shirin ta na ta shiga min da su, yau kuma sai na ga bata yi min haka ba. Kawai ɗaga min hannu ma daga tayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya mama, me ya faru?
Umar, akwai matsala. Wani mummunan abu yana shirin faruwa a cikin gidan nan. Idan har kuma muddin ya faru, ba ku ba, ba kai ba, ba 'ya'yanku ba, har 'ya'yan 'ya'yanku an bar musu abin kunya.
Wani abu me kenan?
Kada ka tsananta bincike Umar, domin jin wannan labarin ba shi da amfani a tattare da kai. Ina baka umarni ka je ka ba Ummi haƙuri, ka rarrashe ta, kuma ka roƙi gafararta.
To Umma, me aka yi mata da za a baki gafararta?
Na ce kada ka tsananta bincike Umar.
Umarni na baka ka tashi ka je ka aiwatar da abin da na saka.
Shikenan, bari in je in ajiye wannan sai in.
Ba ni shi, ba ni. Ni zan je in aje ma da kaina. Wannan maganar da nake gaya maka tana buƙatar gaggawa.
Shikenan mama, bari na ci.
Ke ce matar so abar san kowa, mai halin kirki abar aikewa.
Ya Umar, mu tafi mana, tun ɗazu mun tsaya nan kuma baka ce mun komai ba. Ko dai akwai wani abu ne?
A ba wata matsala.
Dan Allah ka faɗa min akwai wata matsala, kaga ba haka na sake ba ganin ka ba.
Gaskiya akwai matsala. Da ban yi niyyar gaya miki ba, amma na ga ya cancanta ke ɗin ma ki sani. Da na dawo makaranta na shiga gida, mama na tadda a cikin wani yanayi. Na tambaye ta, ta ce min in je in samu Ummi lallaɓa ta saboda ta ganta a damuwa, ta yi ta yi ta gaya mata, ta ƙi ta gaya mata. Idan kuma ba haka ba, daga mu har 'ya'yan ma jikokinmu sai an ji kunya. Hankali na ya tashi matuƙa, na je na samu Ummi, amma Ummi ta yi allanka tafir, ita ba za ta faɗa min abin da ke faruwa ba. Kawai abin da take ta kira sunan daɗi, kuma ta ce wallahi sai ta kira yayanta ta gaya masa idan ya zo ko menene ma za a ci. Na yi na yi na yi ta gaya min, wallahi ta ce ba za ta faɗa ba. Ita kawai ko me zai faru sai dai faru.
Ka gani ko, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwantar da hankalinki, kike da mu. Waje gidan. Insha Allah wannan ba matsala ba ne, za mu gano me matsalar, mu tafi.
Umar, tafiyar da halayenka a yadda kake.
Malam Umar.
Na'am.
Kaga na yi maka kiran gaggawa ba zato ba tsammani. Wato akwai ɗan matsala da take damuna. Ummi ta saka ni a gaba akan ba ta dama kwaso kayanta ta bar gidanku ta dawo gida. Wanda kuma bai kamata in bari ta aikata hakan ba. Ba tare da na san menene uzurinta ko kuma me ya faru da har za ta ce tana so ta bar gidanku ba. So wannan dalilin ne yasa ne tunanin cewa to ku ne sa'anni, za ka iya sanin abin da yake damunta. Wannan shi ne dalilin kira.
Gaskiya ne baba, ni ma na fahimci haka. To amma kuma na yi nazari iya nazari na, na kasa gane cewa menene yake damunta.
Ban karɓi ƙorafinta ba, saboda ba daidai ba ne in yi wa mahaifinku irin wannan abu. Ba tare da dalili ba kawai in ce mata ta kwaso kayanta ta dawo. Ba daidai ba ne. Ba na son tashin hankalin Ummi kwata-kwata a rayuwa. Shi yasa nake ƙoƙarin in ga tana yawan samun farin ciki, saboda ni ma shine abin da zai saka in samu farin ciki. To amma duk da haka ba ta ɓaci ba. Ina so da Allah ka yi min ƙoƙarin wajen bincikan me yake damunta. Tunda bata faɗa maka ba, na tabbatar da in ka ɗan matsa mata, wataƙila ta gaya maka abin da yake damunta.
Shikenan, insha Allah zan yi kamar yadda ka faɗa.
Na gode Malam Umar. A gaida mamanku. Yawwa. In ka je ka gaishe da mahaifinka.
Shikenan, sai an zo. Ba ka lafiya.
Ke har kina da kalaman faɗa min, to daga ke har Faruk ɗin ba ku ishe ni kallo ba. Ba kwa daga cikin mutane, mutum mutumi ma ya fi min kima a kanku.
Ke, ban yi mamaki ba, kuma ban ga laifinki ba dan kin furta wa'annan kalmomin. Saboda kin san an ce wanda yake cikin shaƙa ta ƙarshen mutuwa komai ma zai iya faɗa. Kina yin surutu ne domin kin zo har wuya na mutuwa. Ban ga laifinki ba, babu abin da ba za ki faɗa ba. Amma kuma ina so ki sani, idan har kina so ki fita daga cikin wannan ƙangin da kike ciki, sai kin yi abu guda ɗaya. Sai kin sauke jijji da kai da izzarki, kin durƙusa a gwiwoyinki wa neman yafiya a gare ni.
Ya isa! Ke kin isa in durƙusa miki? To ko a mafarki ke gan durƙushe a gaban ki, ki gaggawa farkawa, sannan bayan kin farka sannan ki sadaka don neman tsari daga mummunan mafarkin da kika yi.
Shikenan, ki jira martani a gare ni.
Azzalumai suna ikon ci gaba da zaluncinsu, amma ba su da ikon hana Ubangiji ɗaukan fansa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن